Bismillahir Rahmanir Rahim. Kwana 60 kashi na 13. Bata san cewa an rabu da Bukar ne an haifi Habu ba, ko an kashe maciji ba a sare kansa ba, domin kwanaki 58 ɗin da suka yi a tare continue to linger in their memories, ya kuma zamo tushe na soyayya mai girma da ba zai misaltu ba a zuciyar kowannensu. Domin Safina ta ciza, ta hura, ta laluba cikin zuciyarta kaf bata ga namijin da zata kuma iya rayuwa da shi a duniya bayan Likita Dangi ba. Shi ne ya san ko ita wacece, ya san lalurar ta ciki da bai ɗinta, ya kuma furta yana son ta a haka as a mara lafiya. Shi kaɗai zai iya zama da ita, babu gori, babu hantara, babu ƙosawa, babu nuna gazawa da siyan maganin da take sha masu tsada. Duk wanda ke tare da su zai fahimci sun faɗa a matsananciyar soyayyar junansu cikin kwana 60, sai dai da yake sun fi su yawan shekaru ba su nuna sun gane halin ba, wato Uncle Hassan, Nanna da step mother ɗin Safina, shi kansa Safina. Shi kansa Khalil ya gane, a zuciyarsa cewa yake idan har abin da yake zato haka ne, to yanzu ne Safina za ta yi miji wanda zai ɗaga ido ya duba, ba wanda zai san ciwon kansa ba balle ya san nata. Safina ta tabbatar wa Likita da Dangi ba za ta sake ƙin shan magani ba ko da a bayan idon kowa, muddin tana numfashi. Za ta iya ƙoƙarin cirewa kanta kowace damuwa, za ta dinga zuwa follow up duk bayan watanni 6, kuma in a side effect ya faru za ta yi gaggawar sanar da shi ta waya. Ba ta son treatment ɗin kowa sai nasa ko da ta koma gida Najeriya. A ranar da ta kwana 60 ta cika, babu wanda ya runtsa tsakanin Abdulsamad da Safina. Ranar da Safina ta bar gadon asibitin Spire Little Aston cikin cikakken hayyacinta, kuzari da ƙoshin lafiya. Uncle Hassan ya nemi da su je wajen mahaifiyar Likita Dangi don su yi mata godiya a bisa hidima da ɗawainiyar da likitan ya sha da Safina, domin juyin duniyar nan sun ya ƙi ya karɓi miliyoyin kuɗin aikinsa sai ka san asibitin tun da private ne, amma ka san shi na kan ƙashin kansa ya yi rantsuwa ba zai karɓa ba. Ya roƙe su su tseratar da shi daga kafara don jin Safina yake kamar ƙanwarsa ta jini, don haka ba zai karɓi komai ba na treatment ɗin da ya yi mata ba sai ka san Spire Little Aston. Wannan kuwa solidarity ne da ya isa a gode ko ba a da zuciyar imani, domin kuɗi ne ba na wasa ba. Shi kuma Abdulsamad ya san halin da yake ciki a kansu da mahaifiyarsa bayan idon su ma, balle ya kwashe su ya kai su mata ci idan ta ci zarafin su, ina zai kai kunyar duniya? Don haka ya daddage ya shimfiɗa ƙarya cewa Nanna ta je umara, ba ta cikin garin ma. A dole suka haƙura suka rabu akan cewa kishiyar maman Safina za ta kai ta, kuma za ta sa mai martaba ya kira ta a waya su yi mata godiya in sun koma gida Najeriya lafiya. Ƙarfe 2 na ranar Lahadi, 2 ga watan 2 shekarar 2017, jirgin British Airways ya ɗaga da Safina, Khalil da matar babansu gida Najeriya. Zai sauke su a garin Abuja, daga nan su dangana da maƙyaƙƙyarsu masarautarsu ta Alƙaleri, jihar Bauchi. Farin ciki a wajen Nanna yau bai faɗuwa na jin cewa yau Safina ta bar mata ɗanta, ta bar mata garin Birmingham da ƙasar Birtaniya baki ɗaya. Hakan yasa yau ɗin har wata ƴar ƙwarya-ƙwaryar liyafa ta shirya musu su uku. Amma abin da ya bata tsoro, loma ɗaya Dakta Dangi yayi cikin kowanne nau'in abincin da ta shirya ya ce ya ƙoshi. Idanuwansa sun ƙanƙance, sun yi ja, jijiyoyin kansa sun fiffito raɗa-raɗa, alamun zazzaɓi da ciwon kai. Amma ya gaya mata zai iya taimakon kansa, kada ta damu, tunda ya ga tana da first aid a gida. Ya sha magani ya kwanta. Bai jima da kwanciya ba a ɗakinsa bacci ya awon gaba da shi, da yake maganin har da na bacci ya haɗa wa kansa. Kwanansa 3 bai je ko ina ba, duk wayoyinsa ya rufe su, yana jinyar kansa. Ya tabbata soyayyar Safina ba ƙaramin kamu ta yi masa ba, irin kamun da a lokacin da yake kama ɗan adam ba. Sai a rana ta huɗu ya ji ɗan dama dama, ya tashi cikin nutsuwarsa da sassaucin zazzaɓin da ciwon kai. Bayan ya fito daga wanka ya kunna wayoyinsa, inda ya tadda saƙonnin rututu ta voicemail ɗinsa da text ne ta email ne, duk gasu nan har ba adadi. Wanda ya fi muhimmanci shine ana kiransa a main hospital gobe don gabatar da wani muhimmancin aiki. Ya gaya wa Nanna dole zai shiga London gobe, amma ya ce ba zai iya tuƙin mota ba, zai bi training ne, har yanzu baya jin ƙwarin jikinsa. Nanna ta yi na'am da shawararsa. Kwanaki 3 ma da suka biyo baya tuƙin motar, training yake yi, ya bi ko public buses zuwa duk inda za shi har ya dawo Birmingham. Shi sam ya manta yau Sahal ke cika shekara 3 da haihuwa. Ya dawo daga Asda a public bus da ledojin sayar da yayo a hannunsa. Ya tadda saƙo daga Amazon an baiwa Nanna ta bashi. Akwati ne guda shaƙe da kayan wasan yara kala-kala, nau'i-nau'i, sai wani kyakkyawan happy birthday card irin na yara mai zanen cake mai hawa-hawa da.
Candle light cikin kaloli masu ɗaukar hankali, an rubuta "Happy Birthday Sahal", a ƙasa kuma wajen sunan wanda ya turo an rubuta "Anty Safina". Ya lumshe ido a hankali kafin ya buɗe su akan Nanna da ta tsira masa ido tana jiran jin daga ina wannan kyakkyawar saƙon mai kima da daraja da tsada ya zo. Ya yi saurin dawowa cikin hayyacinsa ya ce daga wani abokin aikinsa ne. Nanna ta yi godiya tana zuba masa albarkar abokin, wataƙil da ta ji gaskiyar daga hannun da wa saƙon ya fito tsinuwa za ta yi ta zubawa. Wannan ya ƙara sanya Dr. Dangi cikin shauƙin Safina da kewarta mai yawa. Sahal kuwa ya shiga baddaƙala da kayan wasansa sababbi, ya shiga watsi da tsofaffin wai baya so. Ya bar mahaifinsa cikin wahalalliyar soyayyar Safina da bata barinsa ya ƙulla komai ko da bacci ne. Babban abin da ke damun Dr. Dangi shine ya san halin Nannansa, mutum ce kaifi ɗaya, ya tabbata ko zai mutu ba aure ba ba za ta bari ya auri Safina ba akan dalilin da ba shi da masaniya akai. Shi kawai ya san bai zo duniya da sa'a ba, ya rasa Suhaila, ga Safina da ya ɗauki soyayyar duniya ya ɗora a kanta, Nanna ba za ta taɓa bari ya aure ta ba. Da tuni ya gaya wa Uncle Hassan da Khalil yana son auren Safina. Wannan damuwar ce ta taru ta maida shi wani irin sukuku, ta canza masa tsarin rayuwa daga ta lafiyayyen matashi mai kuzari zuwa ta mara ƙoshin lafiya. Duk da cewa bai fasa fita ofis ba, amma ya zabtare 80% na yawan ayyukan da yake yi a rana. Ya ƙara da kwanciya da lulawa cikin duniyar damuwa da tunani kamar ba Dakta ɗin ma'abocin sadaukarwa ga profession ɗinsa ba. Zuciyar uwa ta kasa haƙuri, ta kasa natsuwa da ganin wannan halin da tilan ɗanta ke ciki. Ta kuma fahimci ba komai ba ne annoba ce ta fahimci cewa ba komai bace annoba ce ta tunkaro su. Eh, dole ta faɗa hakan domin tabbacin da take da shi na cewa shigowar Suhaila Safina cikin rayuwarsu ba komai ba ne face annoba, kuma ba ƙaramar barazana ga kwanciyar hankalin da suke ciki shekara da shekaru abinsu ba. Sai ya zamto ita kanta Nannar ba ta samu isasshen bacci, kwana take roƙon Allah ya fidda wannan Safina daga zuciyar Abdulsamad, su koma rayuwarsu kamar da babu damuwar komai a cikinta. Ya gaggauta bashi mace ta gari yayi aurensa, tunda a nata ganin wannan Safinar ba alheri bace a gare shi. Ko abincin dare baya nema, yake shigewa ɗakinsa ya kulle har garin Allah ya waye, bata ƙara jin ɗuriyarsa sai in sun zo, sai dai in ya sauko zai fita. A haka suka gangara har tsawon wata guda da tafiyar Safina daga rayuwar Abdulsamad. Daga baya ma daina fita aiki yayi kwata-kwata, zazzaɓi yake a tsaitsaye amma bai kai ga ko da kada shi gado ba. Yakan sauko ƙasa yayi sauri ya saurari news ko ya karanta jarida. Abinci kuwa kashi 1/3 wanda ya saba ci yake ci, hatta Sahal ya daina ganin dariyarsa. Hankalin dattijuwa Nanna ya tashi ainun, ta soma zargin kanta da rashin adalci. A ƙarshe ta yanke shawarar farkewa don ta koma komai a rayuwarsu tun kafin a haife shi, da abin da ya sa ta ƙi karɓar zaɓinsa Safina. Duk da bai fito fili ya ce ga zaɓin nasa ba, ai ita ba ƙaramar yarinya ba ce, ta fahimta wato soyayyar Safina ke ɗawainiya da shi, tunda ta nuna ba ta so shine yake mata protest cikin kwanciyar hankali, wato bore a fakaice. A ƙarshe ya yanke shawarar warwarewa Abdulsamad zare da abawa na rayuwarta da mahaifinsa da dalilinta na son nisanta shi da Safina Muhammad Alƙareli. Nan ta zaunar da Abdulsamad a gabanta ta soma faɗin. Bauchi shekarun can baya. Iyayena 'yan asalin garin Dambam ne ta jihar Bauchi tun lokacin da Gombe State ke ƙarƙashin jihar Bauchi. Sana'ar mahaifina noma da kiwo, yayin da mahaifiyata da ta kasance Bafulatanar garin Dambam ce, sana'ar ta saida nono kindirmo, kuma tare muke yi tunda abu ne da na taso na ganta ana yi tun ina ƙarama. Don haka da girma na ya fara kama ta sosai, sai ni kuma na zama budurwa, sai ta sakar min ragamar sana'ar. Ita kuma take zama a gida ta yi ta tatsar min nono. Wataran kuma haka muke saida shi a madararsa ga duk wanda yake so. Ran nan mun ɗauko nono ni da 'yar maƙotanmu Talle, da yake ita ma sana'ar tata mahaifiyar kenan. Talle ke cewa mu kai cikin barikin sojojin garin Dambam, suna sayen nono sosai in dai mai kyau ne. Daga mun kai sai ƙwaryar mu. Na bi shawarar ta inna ta shaƙe mana manyan ƙorai da nonon kindirmo wanda kyansa har ya wuce misali. A ranar ne na fara shiga barikin, kuma a ranar kamar yadda ta ce nonon har ƙari suke nema, kuma muka dawo wa da inna kuɗin ta cunkus. Gobe ma muka koma, wani daga ciki ne ya ce mu kai wa kwamanda yau shi yake so. Ya nuna mana ofishinsa. Bafulatani ne Alƙalelin mai cikar haiba da kamala ta ko'ina. Ubangiji Subhanahu wata'ala ya yi wannan bawa nasa ado da mabayyanin kyau da ilhami.
Ya jima yana kallo na kafin ya ce in gaya masa kuɗin nonon, ya ce in juye masa nan cikin wani tsaftataccen bokiti in sanya masa a ƙaramin firinjin da ke ofishin. An yi haka kamar sau uku, inda na fahimci shi ma'abocin shan nonon kindirmo ne ba tare da ya sanya masa suga ba. Ni da ba ni da magana sosai, amma kwamandan hafsan sojojin nan ya soma jana da magana kamar son sanin asalinmu, inda muka fito, sunana da sauran dukkan da sauransu. Duk da na lura shi kansa ba mai yawan magana ba ne, kuma da ni kaɗai ya fi yin ta sosai. Ko talle muke tare sai ya san yadda ya kaɗa ta ta tafi. Da haka har sabo mai tsanani ya soma shiga tsakaninmu, amma sau tari nakan zauna in tambayi kaina dalilin da yasa kwamanda guda na hafsoshin soja ke kula da ni, duk da rashin ilimin boko na da asalinmu da na lura ya yi matuƙar bambanta. Wata rana da bazan taɓa mantawa ba, muna hira yake gaya min shi ɗan Alƙaleri ne. Na ce ai na daɗe da gane haka. Ya yi mamaki sosai, ta yaya Aishatu? Mutanen Alƙaleri mutane ne masu karamci da son junansu. Na yarda da yanda kuka aminta da juna kai da Manjo Sahad Alƙaleri. Ya yi dariya sosai irin wanda bai taɓa yi ba, irin wanda har yau take zane a cikin allon zuciyata. Ya ce daga kwanaki 14 masu zuwa nake fatan ke ma ki zamo cikin 'yan Alƙaleri ma'abota zumunci da son juna. Ta yaya hakan zai ta yiwu alhalin an haife ni a Dambam kuma a cikinta nake rayuwa? Yayi ta kallo na yana murmushi kafin ya ce ta hanyar aure, ko ba za ki yarda ki aure ni ba Aishatu? Maganar ta yi min wani irin gingingim a tsakar kaina, don haka ban bashi amsa ba na gudu gida. Kwanaki 4 da suka biyo bayan hakan ban kai nono bariki ba, amma ban bar tunanin halin da kwamanda yake ciki ba na rashin gani na cikin kwanaki 5. A tsakani aka yi sallama da baffana, sai bayan ya amsa sallamar kiran nashi ya shigo gida yana ƙwala min kira. Na isa turakar shi cikin girmamawa na zauna a gaban shi, ya cire kai ya dube ni kana ya nuna min wanda ke zaune a gefe. Da tsananin ruɗewar kiran da Baffa yake min ya kiɗima ni, ban kula ko da shi ba. Baffa ya ce kin san wannan? Da hanzari na juya ga inda ya nuna ɗin. Kwamanda ne cikin kaftani na shadda ruwan makuba, sai na ga yayi kyan da bai taɓa yi ba, kamar Balaraben Madina. Kasancewar kullum cikin kaki na saba ganin sa, ban taɓa ganin sa cikin kayan gida ba. Gashin kansa yayi kwance lambam, a kansa baƙi siɗik sai sheƙi yake. Na lura bayan kyawu da kamala da Allah ya yi wa wannan bawan Allah, akwai wani ɓoyayyen al'amari a tattare da shi, domin ban san saba ganin mutane masu kwarjini irin su a duniya ba. Kaina na sunkuyar na yi shiru, amma zuciyata harbawa take kamar ta keto allon zuciyata ta fito. Da ƙarfi Baffa ya sake magana ya ce kin san shi? Na zabura na ɗaga kai alamar eh na san shi. Ya ce to yana son ki, zai aure ki, kin amince? Na yi hanzarin jawo kaftanin mayafina na rufe fuskata gaba ɗaya. A wajen mu Fulani wannan ita ce amsa ga maganar aure. Baffa ya ce in tashi in shiga gida, rana ita yau za a ɗaura mana aure. Abin da kwamanda ya ce da Baffa shine shi ma maraya ne, ba uwa ba uba, duk sun rigaya sun mutu. Sannan shi soja ne cikin sojojin da ake turawa gari gari, ƙasa ƙasa don tabbatar da zaman lafiya. Ya turo wasu dattijai ya ce baffanninsa ne, shi ɗan garin Alƙaleri ne. A haka baffana ya hau ya zauna. Dama zaman nawa shekaru 15 ba aure ya dame shi, don masu 13 ma aurar da su ake a lokacin, balle ni mai 15. Rana na zagayowa aka ɗaura aurena da mahaifinka Manjo Haruna Wakili Alƙaleri. Ɗaurin auren da ya zo da tarin alkhairori da nasarori ga mahaifinka. Sauyin wajen aiki, posting zuwa Abacha Barrack ta Abuja a lokacin da ta zama FCT. A lokacin bata zama FCT ba, da kuma ƙarin muƙami daga Manjo zuwa Manjo Janar. Na shiga wata sabuwar rayuwa da bazan iya kwatanta maka adadinta ba da kwanciyar hankalinta ba. Haruna Wakili ya jiyar da ni ni'imar aure da kwanciyar hankali da wani namiji bai jiyar da ɗiya mace ba. Komai son da yake mata, abin da nake so shi za a yi, wanda bana so ba za a yi ba, kamar ba hafsan soja ba. Tuni na soma gogewa da rayuwar bariki, duk da cewar ban yi karatun boko ba, amma shi ya ware lokaci yana koyar da ni ilimin boko da na Muhammadiyya. Turancin bariki broken ya soma zama a bakina, duk da dai bai bar ni na yi ƙawaye ba, bai kuma bar ni na bai kai ni babu abokan gaisuwar mutunci ba, amma babu doguwar alaƙa. Haka sojojin da ke ƙasansa, madam sama madam ƙasa, kamar za su yi min sujada domin biyayya. A lokacin Allah ya bani cikinka, aka kuma yi wa Manjo sauyin wajen aiki zuwa jihar Osun. Watanni 2 a Osun na haife ka cikin matsananciyar naƙuda wanda ta kai ga da aka kai sai da aka fidda ka aka ciro ka. Bayan an samu lafiyar mahaifinka ya haɗa walimar cin abinci a gidanmu tsakanin abokan aikinsa da matayensa kaɗai, ya kuma yanka maka rago da suna Abdulsamad, ya ce ba sunan kowa nasa ba ne, sunan da yake so kawai kenan ya sanya wa ɗansa na fari. Sai da ka yi wayo kimanin shekaru 2 sannan ya ce in shirya, washe gari zai sada mu da iyayensa da mahaifarsa. Cikin mamaki na ce iyaye? Ya ce yes iyaye, baka ce sun rasu ba? Da gangan nake yi. To don me ka yi hakan da gangan? An taɓa yi wa iyaye fatan ciwo ne ballantana mutuwa? Abdulsamad.
Abu Abdulsamad, sunan da nake kiransa tun bayan haihuwarka. Ya ce, "You are still a kid, ba za ki gane ba Aishatu, sai nan gaba." Haka ya bar ni na kwana cikin ci da zuci iri-iri, amma duk da haka ban fasa haɗa mana kayan tafiya ba kamar yadda na saba in tafiya seminar ko wani abun daban ya kama mu. Ranar Asabar muka kama hanyar Bauchi daga jihar Osun. In dare yayi sai mu nemi hotel mu yada zango zuwa washegari. Da muka shigo Bauchi ma sai da ya fara kai ni na gaida nawa iyayen a Dambam, suka ga lafiyayyen yaro na Abdul, sannan muka miƙa Alƙaleri ta Bauchi. Subhanallahi baban Suhal, ka san me na gani? Dogarai masu jajayen riguna da ruwa da rawuna suna yi mana shimfiɗa da jan kilishi mai taushi tun daga saukar mu a mota har zuwa shigar mu cikin gida. Soro aka wuce sororo. Kai ni ginin ma ya fi min kama da na masarauta, ba irin gidajen jama'a ba. In na yi la'akari da irin sannu da zuwan da yanda bayi ke faɗuwa ƙasa suna gaishe mu. Haka yanayin maganganunsu, motsinsu da ayyukansu. Turaka ta farko da muka shiga ta wata ƙasaitacciyar mace ce, inda kallo ɗaya na yi mata na tabbatar daga na ga uwar Manjo Janar Haruna Wakili Alƙalai. Gefe da gefen ta bayi ne suna fifita da irin mafitin nan kafcecen mafitin nan nasu na sarauta. Ni dai mamaki ya kashe ni a tsaye ta yadda ko ƙwaƙƙwaran motsi bana iya yi.